كله مهتم بالنيجر، أمريكا، فرنسا، دول إفريقيا، ليه الدنيا كلها مهتمة بالنيجر واللي بيحصل في النيجر وانقلاب النيجر؟ ليه يعني النيجر دي؟ إيه أهمية النيجر دي؟
Assalamu alaikum masu bibiyan mu a tashar watsa labarai ta Zinder TV Bentcat. A yau mun samo muku wasu bidiyoyi na malamai na ƙasashen Larabawa, kama daga ƙasashen Larabawa wanda alƙiblarsu ita ce yaɗa addini da kuma bayanai akan ƙasashen da suka yi tawaye ga hukumomi na duniya, da ma ƙasashen Yahudawa da Turawa wanda suka yi shahara a fannin ƙarfi da ɗaukaka da buwaya a wannan duniyar tamu. A halin yanzu malamai da dama na ƙasashen Larabawa suna maganganu akan shugabanninmu na ƙasarmu ta Nijar, yanda suka yi aiki wanda shugabanni da dama a wannan zamanin suke tsoron yi, kama daga shugabannin ƙasashen Larabawan su kansu da ma wasu ƙasashe na Afirka da kuma wasu ƙasashen Europe da na Asiya wanda ake tsoro. Wato korar da Faransawa suka sha da Amerikawa a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke ji a wannan malami ko kuma wani bawan Allah mai sharhi akan abubuwan da yake wakana a cikin ƙasashen duniya gabaki ɗaya. A jiya muke samun rahoto inda wasu mabiyanmu suka turo mana wannan bidiyon, suka yi mana tambayoyi akan wannan bawan Allah. Wato shi dai wannan bawan Allah wani mutum ne mai suna Muhammad wanda ya shahara a kafar watsa labarai na shafukan sada zumunta irin TikTok, Facebook da YouTube. Wannan bawan Allah ya yi maganganu akan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, inda ya ce a halin yanzu a cikin ƙasashen Afirka babu wata ƙasa wadda take nuna ma ƙasashen Turawa yatsa da kuma take aiki da take mafirci, wato take faɗin abin da take aikatawa ko kuma take yin abin da bata faɗi ba ma ba. Wato abin da ta yi shine na koran Turawan wannan da kuma yadda take ɗaga musu yatsa da yadda take wasan kura da ƙasashen Turawa a halin yanzu. Inda ya yi bayani akan cewa wannan ƙasashen na Larabawa, wato ƙasashen, afwan, wannan ƙasashen na Turawa, ƙasar Faransa da kuma ƙasar America, ƙasashe ne wanda suke ba duniya tsoro ga baki ɗaya, wanda a halin yanzu babu wasu ƙasashe wanda suke nuna musu ɗan yatsa. Sai dai ƙasashenmu na Afirka an samu wasu shugabanni wanda ba su tsoron takife, kuma sun dogara da Allah, sun yarda da Allah shine mai yi, kuma sun yarda za su yi duk abin da za su yi ba tare da tsoron wani ɗan wani taliki ba. Sun yarda da Allah, sun fawwala ma Allah mai kowa mai komai dukkanin al'amuran shi a wannan al'amari na tafiyar da tsarin mulki na ƙasa, wato na tabbatar da cikakken 'yanci a cikin ƙasa da kuma sanya al'ummar ƙasa su zama 'yantattu, wato a dakatar da wannan abin da ƙasashen da Turawa suka yi na tsawon lokaci. Ya yi taƙaitaccen bayani akan inda ya yi bayani a ƙasar Nijar, wato Nijar ƙasa ce wadda aka ma mulkin mallaka a 'yan lokacin da suka gabata. Sai dai an bata inci na matsayi a baki kamar yadda muke ta yi muku bayani a cikin bidiyoyinmu daban-daban. Shi ma ya yi bayani akan cewa ƙasar Nijar wata ƙasa ce wadda duniya ba ta santa ba, wanda akwai wasu mutanen da dama idan aka ce masu ƙasar Nijar ma ba su santa ba. Sunanta ma ba su sani ba bare su santa ko kuma su san wani hali take ciki. Ya yi bayani akan cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wata ƙasa ce wadda take da mutane ƙalilan, wato dukkanin mutanen ta ba su yi miliyan 28 ba, wato miliyan 28 ne adadin mutanenta, ko miliyan 30 ba su kai ba. Amma saboda Allah ya nuna ma duniya izzar shi da kuma nuna ma duniya kan cewa duk wanda ya dogara da shi fa to ya isar mishi. Kamar yadda Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa duk wanda ya dogara da Allah to ba shakka shi Allah ya isar mishi. To wannan aya ta yi nuni, wato wannan aya mun ganta a aikace mu 'yan Nijar, inda ya ce Nijar ta gwada ma ta, wannan aya ta fassaru a wajen al'ummar Nijar gabaki ɗaya, inda wannan abu ya bayyana a fili. Inda al'ummar ƙasar Nijar suka fawwala ma Allah dukkanin al'amuransu kuma suka yarda da cewa Allah shine mai yi, kuma suka dogara a kan shi, suka yi gaba da gaba da wannan Turawan, suka ce lalle lalle sai sun fita daga cikin ƙasar. Kuma ba shakka cikin ikon Allah wannan mutane, wannan al'umma ta Nijar sun yi nasara a wannan yunƙuri da suke yi. Ya ce wannan aya ce akan ƙasashen duniya akan su daina tsoro duk wasu mutum, wato duk wani mutum wanda mutum ɗan adam ne mai hannu biyu ƙafa biyu, wato ɗan adam ne shi ma kamar kowa. Bai kamata a ringa tsoron kowa ba.
Duba da yanzu yanda zamani ya canza, babu wani wanda zai iya yin wani abu face abin da Allah ya tsara. Kuma ya ce al'ummar Nijar sun zama mutane wanda za a iya kiransu da masu jihadi, domin wannan Turawan duk inda suka zamna sai sun yi ɓace-ɓace, sai sun yi ɓarna, kama daga sace-sace na dukiyoyin ƙasar da suka zamna, da lalata ɗabi'un 'yan ƙasa, wato al'adu da ɗabi'u da addinin ƙasar. Sai sun yi raga-raga da shi, sai sun yi babbar ɓarna da ta'adi a cikin ƙasar. Ba shakka al'ummar Nijar sun kai a jinjina musu. Dogon bayani ne wanda bidiyo ne na musamman ya wanda bidiyon ya kai kimanin minti 30 da wani abu. A binciken da muka yi, ya yi bidiyoyi wanda suka kai guda biyu wanda bai yi magana kowace ƙasa ba, maganar al'ummar ƙasar mu Nijar ne ya yi, da kuma wasu daga cikin ƙasashen Afirka wanda suke tafiya makamanciyar ƙasar Nijar, wato irin ƙasashen AES, wanda a halin yanzu ita Nijar ita ce ƙasa wadda duniya ta yi magana a kanta, duk da kasantuwar ita ce ƙasa ta ƙarshe wadda ta ma sojojin ƙasashen Turawa, wato Yahudawa, korar karnuka a ƙarshe, a matakin ƙarshe, wanda ƙasar Mali ita ta fara yi kafin nan ƙasar Burkina Faso. Ita Nijar ɗin ita ce ta biyo bayan su a mataki na ƙarshe. Sai dai yanda ta nuna mazakunta da yanda ta nuna ƙwarewa da iyawa wajen korar wannan sojojin ba tare da an yi wani abu ba, kuma ta nuna musu da ƙarfi da yaji dole sai sun fita, kuma sun fita. Amma a halin yanzu reshe ya juye da mujiya. Duka wannan ƙasashen guda biyu wanda suka kori Turawa kafin ita Nijar ɗin, yanzu Nijar ta sha gaban su. Za a iya cewa ma yanzu Nijar ita ce cibiyar wannan ƙasashen. Duk abubuwan da yake wakana, to yawanci in ka bibiye shi zaka ga daga Nijar yake samo tushe. Duk da kasantuwar ita Nijar ɗin ta fi ƙasashen shiga cikin matsi da matsatsi, inda ya bayani akan cewa makwabtan ƙasar Nijar ɗin sun sanya ma Nijar wasu tarko daban-daban. Wato ya yi bayani akan yadda ƙasashen ECOWAS suka sanya ma Nijar takunkumi da wasu abubuwa, wato wasu makamantan tarkuna wanda aka yi ta ɗana ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a 'yan kwanakin baya a lokacin da juyin mulki yana sabo, kama daga ikirari akan cewa za a kawo ma Nijar ƙin hari domin a hamɓake sojojin daga karagar mulki a maido tsohon shugaban ƙasa, wato Bazoum. Ya ce duk da haka nan sojojin wannan mazajen fama wanda ba su tsoron kowa sun yarda su fuskanci duk abin da za su fuskanta domin su tabbatar da ƙasar su ta fita daga cikin wannan halin da ake ciki. Sai dai sojojin da suke mulki a cikin ƙasar ba su ji tsoron wannan ba, kuma ba su yi tunanin da wani abin da zai iya faruwa ba. Sun yarda da cewa duk abin da Allah ya rubuta, to ba shakka zai same su ko ta halin ƙaƙa. Hakan ya ce wannan abu ne wanda duk duniya ya kamata ta yaba musu, musamman ma ƙasashe na Larabawa ko kuma ƙasashen da suke ikirari da addinin Musulunci. Domin wannan addini na Musulunci, wannan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta nuna cewa ita shi ta dogara da shi, kuma ta yarda da Allah. Tana yan al'ummar ƙasar suna da cikakken tauhidi, sun yarda da cewa Allah ne kaɗai zai iya yi duk wani abin da zai yi. Babu wani ɗan adam da zai iya sanya mu a cikin wani hali, wato kam irin makamancin halin da aka sanya mu a baya. Kuma dole ne 'yan ƙasar su tashi tsaye su yi duk abin da ya kamata. Inda ya shinshina ma al'ummar ƙasar inda suke aiki ba dare ba rana domin tabbatar da sun goyi bayan sojojin wannan a dukkanin halin da ake ciki, duk rintsi duk wuya za a yi duk abin da ya kamata a yi domin a ga wannan al'amari da sojoji suka sanya a gaba ya tabbata. Inda ya ce su ma daga ƙasashensu ba shakka za su ci gaba da ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar addu'a, kuma suna goyon bayanta. Haka zalika abubuwan da Nijar take yi abu ne wanda yake ɗaukaka addini na Musulunci, kuma ba shakka ƙimar ƙasashen Afirka ta ƙara girma. Wato wannan abu da aka yi ba al'ummar ƙasar Nijar kaɗai za ta amfane shi ba, ƙasashen Afirka gabaki ɗayansu za su amfani da wannan al'amari. Kuma dole ne wasu sauran ƙasashe su bi sahun da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta bi a wannan yanayi. Kuma ba wai abu ba ne ba wanda su wannan mutane sun so shi ba ne ba, wato kamar su sojojin da aka kora a cikin ƙasashen, shugabanninsu ba sun yi farin ciki da haka ba ne ba, a'a, dan sun san ba su da wani zaɓi ne. Kuma duk abin da al'ummar suka ce za su yi, to ba shakka wannan sojojin za su yi shi. Muna yi muku bayani ne a taƙaice a yanda shi wannan mutumin, wato shahararren mai sharhi akan al'amuran na yau da kullum, kuma malami wanda yake aiki da ayoyi da hadisai lokacin da yake gudanar da jawabin shi. Ya ce ya kamata ƙasashe na Larabawa, musamman ma ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da su ƙara haɗa kansu, su ƙara yarda da wannan ƙasar, su ƙara aminta da wannan ƙasar, domin ƙasa ce wadda kashi mafi rinjaye, wato kusan za a iya cewa gabaki ɗaya illahirin ƙasar ma gabaki ɗaya musulmai ne.
Ya ce su dai daga ɓangaren su suna tare da ita ƙasar wannan ta jamhuriyar Nijar, kuma suna ba da goyon baya 100% akan wannan tafiyar da sojojin suke yi. Haka zalika suna ma al'ummar ƙasar Nijar fatan alkhairi da fatan Allah ya taimaki al'ummar ƙasar Nijar da shugabannin ƙasar Nijar da ma wasu shugabannai na ƙasashen Afirka masu ƙoƙarin su sanya ƙafafuwan ƙasashen su a tudun mun tsira, wato kam ƙasashe da suke da yunƙuri irin na ita ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan fasarar jawabin ya zo muku ne daga Zinder TV Bentcat.